Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrihan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko Sidrihan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi? Duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrihan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa, kashi na 17. Hajja Jadda ba abin da take yi sai hura hanci. Wai kamar ita jikar take mata kallon banza. Hajara ta yi tsaki ta ce, wallahi duk laifin baban Aliya ne. Yanzu kiga har mota an bata? Wannan munafukar wallahi yadda ta iya makirci, ke kin san an gama koya mata ne. Hajja kasa magana ma ta yi don takaicin Adiya ne gaba ɗaya cika ta. Ita kam ta tsani yarinyar nan, ba wai don ba ta son ta ba, a'a, uwarta ce ba ta so, don ita ta raba ta da jikarta. Mace da na shiga gidan Lamfat. Lamfat ɗin ya turnike da wani mugun dariya keta har yana faɗuwa daga kan kujera. Nan fa AA ya haɗe fuska kai ka ce bai taɓa dariya ba, ya zauna kan kujera yana faɗin, dala malam, ban sai irin wannan, ka san irina ya ɓaci, bana son dariya. Lamfat wanda ya har yanzu dariya yake ce, mijin madan, ai ba mu san an fi ƙarfinka a gidanka ba sai jiya. Ɗazu Sara ta bar gidan nan ta ci kukanta ta gaji, ashe ita ma yar aiki ta koma. Yana huci ya ce, mijin madan, wallahi kai ka san ƙyale ta nake kawai. Ni wannan ba sai na kwashe ta da mari ba, kawai bana son faɗa ni a gaban ku. Salim Shagari wanda ya fito daga bedroom ya shigo yana dariya ce, ko ba a gaban mu ba, kai dai an cika ƙwallo kawai. Ni ba ban taɓa sanin akwai wanda kake shakka ba sai da na ga ta zare ma ido kai luƙui. Hafsa ce eh mace ya tashi ya ce, zancen banza kake, ita har ta isa, wallahi da bata sa daɗi a ciki ba, kai ka san duka za ta sha hannuna. Ko ba duka ba, Salim ya faɗa yana dariya. Har gwara ni akalla ta san limit ɗinta, kaifa kana nan soko kana tura budurwarka kuɗi tana holiya da saurayinta. Salim Shagari tamke fuska ya ce, za ka fara ko? Na dai faɗa ma ko ma menene ina sa a bata. Ya yi maganar yana canza fuska. Hannunsa ya dunƙule bayan ya tashi tsaye, jiya takaicin ya hana shi sukuni. Fitowa ya ga mamakinsa bata ma gidan. Ta fice abinta, wato shi kaɗai ta bari da ƙunar zuciya. Nan da nan zuciyar shi ta sake tafasa. Ɗaki ya wuce kawai ya kwanta. Ya kira daɗi akan kanshi na mai ciwo ba zai iya fitowa ba. Ya gyara kwanciyarsa yana sake tunowa wai shine har da ƙwalla. Kamar shi yarinyar da ke sa'ar ƙanwar shi za ta maida su ko? Shi ne fa Maccido wanda mata sai dai su bi shi ba dai ya ce yana son su ba. Har rana mai kama da yau bai taɓa furta mace yana son ta ba. Sai dai ita ta ce tana son shi. Akwai kallon da in yau mace ya tabbatar ba za ta ɗauke idonta daga kan shi ba. Amma yau shi Adiya ta wulaƙanta. Ciwon kan gaske yake ji ya kama shi, zuciyar shi kamar za ta fashe. Me yasa bai mata dukan tsiya ba? Haushin da yake ji kenan. Takarda ya ɗauko, ko sakinta zai kamar yadda take so kowa ya huta. In ya sake ta aiki nan ta samu abin da take so. Ya ga takardar ya koma gado ya kwanta, bakin ciki da bacin rai sun taru sun mishi yawa. Sai kurum ya rumtsa idonsa. Wayar Lamfa ce ta shigo wayar shi, da sauri ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Tun yana tunanin abin da zai mata da zai huce haushinta, har barci ya ɗauke shi bai samu tudun dafa ba. Adiya sai bayan asara ta dawo falo ta zauna, ta cire mayafi da ɗan kwalin kanta saboda zafin da take ji. Wayar Sadiq ta kira tana cewa, Sadiq, ka duba mutumin da na ce ma? Ajiyar zuciya ya ce, wallahi har yanzu da alama ba a nan unguwar yake ba. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, do you think mutumin na ma exist? Sadiq ya miƙe daga zaune da yake ce, kina nufin shi ya yi creating ɗin suna? Ta girgiza kai cike da kokonto ta ce, I don't know, but ina ji kamar shi ƙirƙiro. Don kar a gane, in ba haka ba ta ya mutum za mu neme shi sama da ƙasa mu rasa? Sadiq ya jinjina kai ya ce, zai iya yiwuwa, zan dai sake dubawa zuwa gobe mu ga ko za a dace. Za ta yi magana ta ji ana knocking ɗin ƙofa. Zuwa dai ta buɗe ta zuba matan ido tana kallon su. Ta san ta gan su gundina amma bata san su waye ba. Anti Luba ta saki murmushi ta ce, amarya, baki gane mu ba ko? Wannan mamar Abdul ce, ni kuma mahaifiyarta ce.
Gaishe su dai suka shigo ciki suna bin gidan da kallo. Jamila zuciyarta kamar za ta fashe ganin yadda Ahmad Maccido ya tsara wa AA gida. Adiya ta nufi kicin ta ɗauko musu drink suka sha suna ta binta da kallo. Kamar wanda suke karantar ta, wanda har kallon ya fara kai ta bango. Anti Laba ta kurɓi apple juice ɗin ta ce, "Na ji an ce sunan ki Aliya, aka kuma da aka ce Adiya." Kallon ta ta ce, "Eh, mistake aka yi gun buga gaji." Jamila ta taɓa baki ta ce, "Shi Abdul ɗin baya nan ne ko ya tafi yawon banzan nashi?" Da sauri Anti Laba ta ɗan taɓo ta. Adiya ta kalle ta don ba ta da niyyar ba ta amsa. Sai dai kallon ta kaɗai da ta yi cike yake da manoni daban-daban. Ƙofa suka ga an buɗe, wanda ya sa su juya dukansu har ita Adiya, don bata san akwai wani mutum a gidan ba. AA ne ya fito saboda kishin ruwa da ya ji yana damun shi. Mamaki ne ya rufe shi ganin Anti Jamila da Anti Luba a gidansa. Nan da nan ya tamke fuska sosai ce, "Me kuka yi a nan?" Jamila ta yi saurin cewa, "Gidan amaryar ma ba mu isa mu zo mu gani ba? To mahaifinka ya ce mu zo." Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Kun gani ko? To ku tashi ku fita." Da mamaki Ariya ta kalle shi ta miƙe tsaye, tana son mai magana kuma ba ta son shiga abin da bai shafe ta ba. Jamila da Anti Luba suka miƙe suka fice rai a ɓace. Jamila suna fita ta kalli Anti Luba, zuciyarta na tafasa, ta ce, "Kin gani ko? Na faɗa miki ai yaron nan san bashi da tarbiyya." Murmushi kawai Anti Luba ta yi ba tare ta ce komai ba. Adiya ce ta kalli AA Maccido za ta yi magana ta ga ya koma ciki. Baki ta taɓe don ita ma ba ta da lokacinsa. Yana shiga ɗaki ya zauna a bakin gado, mai zai wa yarinya na ya huce. Gashi sun yi da su Lamfad akwai fita yau da dare, amma yarinya na gaba ɗaya ta ɓata mai bajet. Ta sa gaba ɗaya kunyar ta yake. Gani yake inda ya fita ma za a gane abin da ke faruwa a fuskar shi. Yunwa ce ta sake tuna kurkusarsa don aman da ya yi duk ya kwashe abin da ke cikinsa. Wayar sai kunna yana tunanin ko dai ya kira su Lamfad ne ya sanar da su ba zai samu zuwa ba. Dan sun yi filan akan za su haɗu kulab yau da daddare. Tsaki ya yi ajiye wayar yana wani cika yana batsewa. Fitowa ya yi daga ɗaki, daidai nan Adiya ta fito, kallon shi ta ce, "Ango, ashe kana nan." Ya tsaya nuna mata ya ce, "Kin san Allah?" "Ehen," ta faɗa kafin ya gama magana. Kwafa ya sannan ya ce, "Menene a gidan? Yunwa nake ji." "Ragowar tuwonka da baka cinye ba." Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Wai ni kam daga ina kika yi raina ni ne?" Ka faɗa ta ɗaga alamar ko ni ban sani ba, sannan ta ce, "Ka rubuta takardar sakin ne? Samo fifa da biro, ni ma na gaji da auren." Cike da jin daɗi ta koma ciki, sai ga ta da fifa da biro ta ce, "Rubuta." A hankali ya fara takowa inda take, idanuwansa na kanta. Har sai da ya ƙaraso, kallon ta ya tare da amsar fifa ɗin ya ce, "Haɗo min ti." Kamar za ta yi magana sai ta fasa, don a yanda yake ɗin nan. Wara ta lallaɓa shi ya bata takardarta. Daga kicin ta leƙo ta ce, "Shuga?" Kai ya girgiza mata alamar a'a. Sannan ya kunna wayarsa, saƙon da Aliya ta mai ne ya fara shigowa. Wani dogon test ne wanda bai ma da lokacin karanta, wani abu ne ya faɗo mai kawai ya kira shi a waya. Aliya da ke zaune kusa da Salwa ganin kiran shi yasa ta miƙe da gudu ta ɗaki. Ringin na biyu ta ɗaga da sauri tare da cewa, "Ma eh, ina wuni?" Kalmar ya maimaita a ransa, san wasu matan ba su da kamun kai. Sai da ya dake ce, "Na ga kin kira kin kuma turo test." Ta kwanta a kan gado tana wani juyi kamar wacce aka jifa da kalaman soyayya ta ce, "Yanzu da Diya zaka ci gaba da zama kenan ma eh." "Nof, me zai sa na zauna da wannan 'yar uwar taki wacce abinci wannan bayi take ba, ko da yaushe bari na take da yunwa, san ba ta da tarbiyya. Ɗazu da safe dan iskanci na ce ban son cin tuwo haka ta min." Aliya ta miƙe tsaye cike da ɓacin rai ta ce, "Ban gane ba, kai da gidanka? To me take a gidan? Ta bar maka gidanka mana, kada ta haifar ma da damuwa." Kallon Adiyaye wacce ke nufo inda yake da tire ɗauke da flax a da cup. Ya ɗan gida kan kujera ya ce, "Aliya, kin san da ke na shirya aure kuma da ke na shirya zama." Eh, maganar idonsa na kan Adiya wacce take ƙoƙarin ajiye tire ɗin. Kallonsa ta yi, fuskar nan ta ba walwala ko kaɗan. Hannu ta sa kafin yi wani tunani ta fusge wayar. Ganin da gaske da Aliya yake magana ya sa ta kashe wayar, sannan ta ajiye mai inda yake ta ce, "Aziz, me kenan?" "Abin da kika gani." Idon tana kan shi ta ce, "Ka san ba son Liya kake ba, menene zai sa ka dinga mata irin waɗannan kalaman? So kake ka ƙara mata wata damuwa bayan wacce take ciki?" Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Ra'ayi." Ta maimaita, "Ra'ayi? Yes, ko kina da ja?" Daurewa ta ce, "Rubuta min takardar da kace. Na canza mind ɗina, ba zan ba." Ya ƙarasa maganar yana ɗaukan kof yana shifin tea ɗin. Ajiyar zuciya ta ce, "Me kake so?" "Abin da kika min ɗazu, sai kin tsuguna a gabana kin min alƙawarin zama baiwata na tsawon one week. Daga nan zan sauƙe miki. Ba dai kina tunanin cusa min tuwon da kika yi ɗazu kin ci bati ba?" Wani irin kallo ta mai sai kawai ta juya ciki. Da kallo biyu ta yi ƙwafa ya ce, "Ai wala sai kin sani. Sai kin san ni kike yi rashin mutunci." Yana cikin shan tea ya ji ana knocking ana kiran sunan shi, muryar Salim Shagari ne. Da sauri ya miƙe ya shige cikin ɗaki ya sake.
Adiya da ke ɗaki ta yi alwalar sallar la'asar kenan ta jiyo ana kiransa. Tsaki tai, wallahi dole ta koya abokansa hankali, ba za su maida mata gida gun gala ba. In har iskanci suke ji, to su bari in ta bar gidan sai su je can su ci gaba daga inda suka tsaya. Jin da gaske AA ba zai buɗe ba sa ta fito a fusace, ga mamakin ta baya falon. Ƙofa ta je ta buɗe musu, suna ganin da suka yi murmushi har suna haɗa baki wajen faɗin amarya ba kya laifi. Bata amsa musu ba, ta kalli bayan su. Lamfar da sauri ya ce mu kaɗai ne ba kowa. Ciki ta yi ba tare da ta ce komai ba. Dan suka biyo ta baya, Lamfar ya ce madan abokin mu fa. Muna ta neman shi a waya, wayar shi a kashe. Yana ɗaki da yake yau ya ci tuwon cikinsa ya cika sosai, shi yasa yake cika yana batsewa. Cikin ƙarfin murya Salima ce tuwo eh ɗin. Ta yi murmushi tana kallon ƙofar ta ce ku kira shi ku tambaye shi, yana ɗaki. Dariya suka tuntsire da shi. Eh da ke ɗaki yana jiyo su, wani abu ne na takaici tokare mai wuya. Fitowa yana muzure yana cewa wannan tea ɗin da kika haɗa ba shi nake so ba, mai kayan ƙamshi nake so. Ya magana yana kallon Salam Fad da suke ci gaba da guntse dariyarsu. Kallon shi ta ce ka san mai maka ba ka sha? Ai da sai ka ajiye ka ce baka sha. Salim Shagare sake sheƙiya da dariya ce mijin Hajiya, ashe tuwo aka saka ka ci dole. Ni har akwai wacce ta isa sa ni cin abin da ban yi min ba. Na dai ra'ayi ne, kuma wallahi in baki kiyaye ni ba duka zaki ci a gidan nan. Kai kawai ta girgiza ta yi ɗaki, nan fa Salam Fad suka sheƙe da dariya. Shagari har da riƙe ciki, zuciyar AA Maccido ta sake kawa bango. Ɗakin ta yi nufa fusace, yana juyo muryar Lamfat na cewa kar fa a hana ka kwana a gidan nan, mu dai ka zo mu wuce kawai, wannan faɗan ya fi ƙarfinka. Yana buɗe ɗaki ya tadda ta za ta shiga toilet. Ƙarasawa ya fisgota tana ƙoƙarin ƙwace kanta ya manna ta da jikin bango. Ya tare ta inda ba za ta iya ƙwacewa ba. Kallonsa ta yi, idanunta sun ɗan canza kala. Ƙamshin turarensa da nata yana haɗuwa guri ɗaya. Kin san Allah ya shiga hankalinki da ni. Ni zaki maida ɗan iska? Kai da ka sako ƙanwata cikin shirmanka a matsayin me ka ɗauke ni? Kallon ta ya ce, ko ma menene kima ta dace. Ko dan ban nuna miki matsayin aurenki a kaina ba ne. Za ta yi magana ya fara ƙoƙarin sumbatar ta. Kai ta kauda da sauri sannan ta ce, kai ka sani ni ba irin ka bace. Ni ba ƙazama bace da ke kusantar biri da doki. Kalamanta ne suka sa ya ji wani irin shock a cikin kanshi. Wani kallo ya mata wanda ya sa ta tabbatar kalamanta sun ƙona masa rai. Sannan ya zare hannunsa ya ce, in haka ne ki shirya zama da wannan ƙazamin mai bin biri da doki. Dan in dai kin ga kin bar gidan nan, to lalle mutuwa ce ta raba mu. Wannan alƙawari ne. Yana kaiwa na ya juya ya bar ɗakin. Bai kukula su Shagari ba ya wuce ɗaki. Bai daɗe ba sai gashi da jeans three-quarter da shirt. Ya sa ƙaton trainers na New Balance da tambarin N a ƙafarsa ya ce mu wuce. Fitowa suka yi har suka isa bai magana ba. Kalaman Adiya ba ƙaramin ƙona mai rai suka yi ba. Adiya kuwa ta daɗe a tsaye a nan kafin ta tada sallah da ta kammala ta fito ta ci abinci ta gyara gidan. Laptop ɗinta ta buɗe tana duba abu. Kalamai na hana ta saki ne ya da mata, ta ja tsaki ta ce ba dai wannan mai girman kan ba. Amshiwa ko sati ba zai sake ni. Sai wajen 11 ta kwanta. Bata san eh ya da ba ko bai da ba, wannan ba damuwarta ba ne. Da safe ta shirya cikin uniform ɗinta na bautar ƙasa sannan ta ɗaura baƙar abaya a samanta ta yana kanta da mayafi. Za ta je school ɗin da take sabis saboda ta kwana biyu bata je ba. Bata yi mamaki ba don da alama ba a gidan ya kwana ba. Kai kawai ta girgiza, wannan wani irin hali ne? Haka Aliya take son rayuwa da shi mutum irin wannan? Tsaki ta yi don da alama Aliya bata san inda take shirin kai kanta ba. Ta fito ta kalli motar da aka bata. Ɗan zaman da ta yi Kaduna gidansu Asiya Muhammad, yayanta Bashir ya koya musu ita da Asiya. Shiga ta yi don dama hannunta ya daɗe da faɗawa. Tana ƙoƙarin yin rabas ta bar gidan wayar Aliya ta shigo. A speaker ta sa ta ce Liya. A fusace Aliya ta ce kina ina? Zan je gun abin da ya kawo ni garinku ne, menene? Ina ƙasan layin gidan AA. In ba so kike na shigo har gidan ba ki zo yanzun nan. Adiya ta yi tsaki bayan ta kashe wayar, sam ta rasa rashin class na Aliya. A tsaye ta ganta a jikin wani gida, fakin ta yi sannan ta fito. Ta jingina da motar. Aliya ta kalle ta, ta kalli motar ta ce eh lalle burinki ya cika. Motar ma AA ma kike hawa? Kai Adiya ta kauda don ba ta da lokacin amsa wannan tambayar. Me kike so? Adiya ta faɗa bayan ta wigo tana kallon ta. Aliya ta matso ta ce in kin san AA baya son abu, dan me kike mishi abin da baya so? In ciwo ya kama min shi ke ce zaki min jinyar shi? Mamakin kalaman Aliya ne suka sa ta zama speechless, me yarinyar take nufi ne? Aliya bata jira ta ce komai ba, ta yi clicking yatsanta akan gargaɗi ta ce wallahi ki shiga hankalinki. Ni na rasa uban me kike a gidan tunda ba so kike ba. Ni dama na san wallahi ƙarya kike. Ba macen da za ta kalli guy ɗin nan ta ce ba ta son shi. Adiya ta yi wani murmushin takaici ta ce you are not serious.
Kalmar da murmushi haka kawai suka ƙona wa Aliya rai, ta ce, "Dama ni na san ba tarbiya gare ki ba, sai dai ba laifin kowa ba ne, laifin Zahira ne." Ai kafin Aliya ta ƙarasa magana da ta ji saukar wani gigitaccen mari, hannu ta sa ta dafa gun. Sai dai kafin ta gama auna me ke faruwa, Adiya ta sake wanke mata ɗaya kuncin da mari. Hannaye Aliya ta sa ta tare dukan, idanuwan nan nata da suka ciko da ƙwalla suka fara zuba. Adiya ta ce, "Akan Aziz kike wannan haukar? Ko har kina ƙoƙarin zagin mahaifiyata? To a yar ɗinki. Idan kina cin ƙasa wala ki ta shure. To ba dai ni na ce zan sa ya sake ni ba. Unfortunately na janye kalamai. Daga wannan yanzun nan har abada gidan Aziz gidana ne. Shi ɗin mijina ne kuma motar mijina ce, me zaki yi? Zan gani in har ke an baki tarbiyya da tafi wacce mahaifiyata ta bani." Tana kaiwa nan ta shiga mota ta ja ta bar Aliya riƙe da kunci. Adiya tana fara tafiya ta ji hawaye sun gangaro mata, ta ce, "Umma, ya zan yi? Ya zan yi da Aliya? Ban san yadda zan yi da ita ba. Ba ta daraja ki. Ni kuma kowane ne bai daraja ki ba. Ko da ƴar uwata ce ba zan iya ƙyale ta ba." Da kuka Aliya ta koma gida, idanuwanta sun yi jazir ga yatsun Adiya da suka kwanta raɗau a kumatunta. Hajiya tana ganin shatin yatsu kan fuskarta ta hau masifa cikin shashshekar kuka Aliya take magana. "Hajiya, ina kwance a ɗakina Adiya ta kira ni kamar abin arziki, ta ce na zo gidanta za mu yi magana mai mahimmanci. Na fara ban so zuwa ba sai da ta haɗa ni da Allah. Ni kuma ba zan iya musa ba, ina zuwa ta rufe ni da duka. Har tana ikirarin muddin ban rabu da mijinta ba sai ta yi ajalina. Ta daina ganin tare aka haife mu akan Abdulaziz mace da ko kisa za ta iya yi. Ta ƙara da cewa na gaya miki ke da Umma Hajara duk ran da tsautsayi ya sa kuka sake tsaka kafafuwanta gidanta sai ta kakkarya muku su. Hajiya, zagin ƙare dangi ta yi miki, babu irin kalar sunan da bata kira ki da shi ba." Aliya ta ƙarasa magana tana wani irin shiɗewa. Duk wanda ya ji yadda ta tsara waɗannan maganganun za ka rantse ka ce gaskiya kenan take faɗa. Dan Aliya ba ta ƙarya, sannan ba ta shiga faɗa bare a kokwanton kalamanta. Wanda yanzu da abin da ya faru magana mai tsayi ma ba jin bakinta a ciki. Salati Hajiya ta sake ta ce, "Eh lalle za ku mu gani in za ta ƙara sati a gidan nan, shagiya mai fuskar sabulun wanka." Dan ta ƙara tunzura kasancewar Suleiman Wamako lokacin fita aiki bai ba. Haya gagar faɗan Hajiya ne ya fito da shi sanye da jallabiya a jikinsa. Fuskarsa babu annuri, kwana biyu ne yana cikin damuwa. Sakamakon Ahmad Maccido da ya nuna Adiya za ta yi aiki da kamfaninsa. Ya san da matuƙar wahala ta bi abin da yake so, wataƙila ma za ta wargaza masa filan ne. Idan kuwa hakan ta kasance, lalle duk abin da zai faru sai dai ya faru, don ba zai ƙyale ta ta cimma burinta a kansa ba. Dan ya ga tana dab da cimma burin nata, ta zo ta rusa masa komai ‘yarsa ta cikinsa. Ya tokare bakin ƙofar falon Hajiya yana kallon yadda take kumfar baki. Yadda ya yi tsaye ba tare da ya tambayi ba sun faɗan ba, ya ƙara harzuƙa ta. Ta dube shi da fusatattun idanuwan da tana faɗin, "Wannan wani irin salon raini ne Sule? Za ka zo ka tokare min ƙofa, ba za ka tambayi abin da yake faruwa ba?" Ajiyar zuciya ya yi tare da shigowa cikin falon ya zauna yana faɗin, "Allah ya baki haƙuri Hajiya, na riga na san tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Tun sanda aka samu sanin ɗaura auren nan ba ɗaura da Aliya ba, kike cikin ƙunci, kin kasa fahimtar dalili na na yin hakan. Ta yaya kake so na fahimce ka alhali babu wata ƙwaƙƙwaran hujja da kai ɗin nan ka gabatar min? Amma Hajiya, kin san haka kawai ba zan aikata abin da na aikata ba. Yaron nan Aziz da kike gani ba yaron kirki ba ne. Shaye-shaye da bin mata kamar bunsuru. Fi sabilillahi sai na ɗauki kamilalle ‘yata na ba bar gurbi. Ke ma Hajiya kin san haka ba zai yiwu ba. Adiyan nan ita ce daidai shi, yarinyar da nake ji da ita ta fi ƙarfin shi." Hajiya ta shiru tana nazarin kalamansa, wanda hakan ne ya ba Aliya damar cewa, "Ni wallahi Abba ina son shi, ban damu da ko me yake yi ba. Ka sani ko ta silar aure na Allah ya shirya shi." Liya, shirya ta Ubangiji ce ba ta mutum ba. Ki yarda da ni, Abdulaziz bai cancanci zama mijinki ba. Amma Abba, komai yana da mafari, haka zalika shi so ba ruwansa da cancanta, makaho ne ba shi da idanuwa. Abdulaziz shi kaɗai ne zuciyata take so, a kansa zan iya ba da rayuwata. Ke rufe min baki, sakarya banza. Yarinya ana raba ki da kiwon akuya kina kyallata haihu. To ki buɗe kunnenki da kyau, a yanzu babu komai tsakaninki da shi, tunda har igiyar aure ta ratsa tsakanin shi da 'yar uwarki. Idan kika ci gaba da bin sa, duk wulakancin da ya miki, ke kika siya da kuɗinki, dan ba mutunci ne da shi ba. Ka ga dala, ka saurara wa yarinyar na Sule. Da me kake so ta ji, da aurenta da aka fasa ko kuma da wannan faɗan naka, wadda bai da bambanci da naɗe tabarmar kunya da hauka? Tun asali ka san da yaron nan yana da wani mugayen halaye, uban me yasa ka amince ta aure shi? Suleiman Wamako ya shiga kame kame ga Hajja ta kafe shi da ido. Gefe ɗaya Aliya tana turzar kuka, wanda sautin kukanta ne ya fito da Hajara da Salwa daga sashen su. Hajara tana zuwa ta kan Aliya ta ɗago fuskarta tana ganin shatin yatsun Adiya ta saki salati, "Liya, me kike yi wa abbanki ya miki irin wannan duka? Dake kumbura miki kumatu."
Umma, Adiya ce ta mare ni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Iye? Me kika yi mata ta miki irin wannan uban mari? So take ta makanta mana ke ko me? Sai lokacin Suleiman ya san da zancen mari, ya taso da sauri ya kama fuskar Aliya yana kallon kumatunta. A ina kika haɗu da Adiya har sai miki irin wannan marin? Suleiman ya tambaya da fushi cikin muryarsa. Aliya ta sake rushewa da sabon kuka. Sai Hajiya ce ta bashi amsa, ta kwashe abin da Aliya ta faɗa mata ta gaya mishi shi ma har da ƙari akai. Ai kuwa ta ƙara fusata shi, sai huce yake yayin da Hajiya ta ce, dama komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Ba dole ta ringa yi mutane ɗibar albarka ba. Ka ɗauke ta ka kai ta gidan masu hannu da shuni. Da ka san yaron ba na kirki ba ne sai kowa ya rasa. Sai ka ɗauke ta ka bashi, kana ganin kai mugunta kai mata, to ba mugunta ba ce. Gata ne irin wadda ka kasa yi wa ‘yarka da take son farin cikinka. Tun daga haihuwa Aliya take ƙaunar mu. Saɓanin wacce rainon arnan. Muddin ni na haife ka, ka sha daga gare ni, sai ka warware auren nan, gwara su dukkansu su rasa. Da dai mu bar ta gidan arziki tana mutane feleƙin tsiya, gashi babu na gemu. Gaba ɗaya Suleiman Wamako rasa abinci waye. Ruwa yana dab da ƙarewa ɗan kada. Dole ya kaɗe rigarsa ya fice da zimmar zai haɗu da Adiya. Sai ya ji dalilinta na marin ‘yarsa. Da misalin ƙarfe 2 Adiya ta baro gunda take bautar ƙasa, kai tsaye ta wuce wani restaurant da suka yi appointment da Sadiq Shagari za su haɗu domin ya gama binciken da ta saka shi. Wurin ta samu ta yi fakin ta fito riƙe da key da ƙaramar handbag ɗinta. Cikin salon tafiyarta mai jan hankali ta nufi VIP, a nan Sadiq ɗin ke zaman jiranta. Ya zaɓi wuri ne saboda babu mutane sosai a ciki. Bayan ta zauna kujerar da ke kallon Sadiq ya ba ta fayil ɗin hannunsa, a natse take duban shi. Can kuma ta saki tattausan murmushi tare da ɗagowa, no wonder, dama mun yi hasashen hakan. Sai ga shi hasashen mu ya zama gaskiya. Amma wallahi Sadiq mutumin is very smart, ba dan mutum mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ne zai iya gano shi ba. Ni ma abin da na ce a zuciyata kenan, duk bin ƙwanƙwafin mutum ba lallai ya iya fahimtar lissafinsa ba. Saboda lissafin kurege yake, mai yawan ƙwaƙwafi. Idan aka ritse shi ta nan sai ya ɓulle ta can. Idan har kina son kai shi ƙasa wanwar, to fa dole sai kin are salon lissafinsa. Maganar ka gaskiya ce Sadiq, amma ka sani ban fara wannan wasan ba sai da na shirya tsaf da gani. Na rusa duk wani tanadinsa. Yanzu dai ka yi ƙoƙari ka sama mana original copies na document ɗin, don wannan fake ne. Ragowar aiki ka bar min, zan ƙarasa da kaina. Sadiq Shagari ya dariya yana faɗin, ni fa ko labarai na wasan kwaikwayo ban taɓa ganin ya da uba na takun saƙa ba sai akan ki Diya. Allah ko? Allah ko Diya. To ka yi ƙoƙari ka wallafa labarin zuwa littafi, na tabbata zai samu karɓuwa. Tana ƙarasa magana tare da ɗaukar fayil ɗin tana faɗin, ni zan tafi, sai na ji daga gare ka. Mu je na taka miki. Sadiq Shagari ya yi magana tare da miƙiya suka jera har wajen motarta. Ya buɗe mata ƙofa, nan ma sai da suka sake tattaunawa kafin ya maida ƙofa ya rufe mata. Ta ja motar duk abin da ke faruwa akan idanuwan Sara, wacce fitowar ta kenan daga daidaita. Ta bi motar AA da Adiya take ciki da kallo. Wani irin mugun kishi ta ji ya lulluɓe ta. Watan duk ciwon da AA ke yi baya son auren nan dole aka yi masa, ashe duk zancen ƙanzon kurege ne. Dan gashi nan idonta ya gane mata Adiya cikin motarsa. Da baya son ta ba yarda za a iya bar ta ta hau mishi mota. Musamman da ta gama sanin halinsa, shi kaɗai yake shiga motarsa. Ko su Lamfad bai yarda su yi driving motarsa ko fita gantale za su yi, sai dai ya ajiye tashi mota ya shiga nasu. Dama ina za ta yarda mace kamar Adiya ce wai baya son ta. Da wannan abin mamakin Sara ta shiga restaurant ɗin. Dama shegiyar yunwa ce ta ciyo ta, shine ta zo ta samu abin taɓawa. Eh, Maccido yana zaune a ofis ɗinsa, babu abin da yake yi sai chatting da 'yan matansa. Assistant marketing manager ne ya shigo riƙe da file. Barka da warhaka sir. Yauwa sannu Nasir, ya aka yi ne? Sir, about the file na investors ɗin nan da zaka duba. Sai ka yi signing. A jiya nan, in na gama abin da nake zan duba. Sir, ana buƙatar sa ne da gaggawa. Dan kai kaɗai ne baka yi signing ba, kuma marketing manager ya ce na tsaya har kai signing na zo da shi. A fusace ya ajiye wayarsa ya haye kowa Nasir kamar zai doke shi. You are very stupid, Nasir. Nan kamfanin ubana ne ba na uban wani ba. Ba zan sa hannu ba sai lokacin da na ga dama. Ka je ka gaya marketing manager ɗin ba zan saka ba. Jiki a mace Nasir ya fice ya je gaya Suleiman Wamako yadda suka yi da AA. Yallaɓai, ina mamaki haɗe da alhinin yadda ka ɗauki ‘yarka ka ba wannan mara mutuncin yaron da baya ganin kan kowa da gashin arziki. Kai kanka da kake matsayin sirkinsa bai raga maka ba. Nasir, Nasir, Suleiman Wamako ya faɗa. Ya baro wurin zamansa da murmushi akan fuskarsa ya zo gaban Nasir ya tsaya tare da dafa kafaɗarsa. Nasir, akwai waɗansu abubuwa da ba za mu iya mallakar su idan muna duba da waɗansu tsirarrun abubuwa, dole sai muna yi muna adana fushi da ɓacin ranmu. Ban fahimce ka ba yallaɓai. Ko za ka iya min bayanin cikin sassauƙan harshe? Nasir kenan, ko ka manta dangantakar da ke tsakanina da Ahmad Maccido ne? Ko da ko Abdulaziz ya fi haka lalacewa, zan ba shi auren ‘yata domin Domin ko kwatankwacin rabin alkhairai da Ahmad Maci ɗaya min ban biya shi ba. Haka ne yallaɓai, amma wallahi yaron ne bai da kirki ko kaɗan. Kamar ba daga jinin Ahmad Maci ɗaya fito ba. Dariya kurum Suleiman Wamako ya tare da koma kan kujerarsa ya zauna yana faɗin. Ƙuruciya ce kawai ke ɗawainiya da shi. Yanzu tunda ya ajiye iyali sannan hankali zaka ga ya daina. Abin da wuya yallaɓai, wai gurguwa da auren nesa, Nasir ya faɗa. Murmushi Suleiman Wamako yana shafar sankon kanshi. Nasir ya juya yana yaba kirki irin na Suleiman Wamako. Da shi ne ko kusa ba zai amince da wannan haɗin ba. Ina dalili ka ɗau ‘'yarka ka ba mutumin da bai san daraja ka ba? Mace da ya ja guntun tsaki har ya zauna, sai ya tuna da irin wulaƙanci da Adiya ta mai. Dole ya fanshi akan ubanta. Ai duk tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa kan doka, saboda haka a fusace ya ɗau fayil ɗin ya fice ya tura ƙofar ofis ɗin Suleiman da ƙarfi. Suleiman yana amsa waya ya ji an banko masa ƙofa. Yana ganin yaya ne ya saurin kashe wayar. Ya miƙe tsaye cikin fushi AA yake ƙyasta yatsunsa saitin fuskar Suleiman ya ce, "Kai waye da zaka aika min da umarni? To bari ka ji, this is the first time and last warning da zan maka. Kar ka sake kwatanta abin da ka yi min a yau ɗin nan. Sannan kuma ina gargaɗin ka da ka jawo wancan marar kunyar 'yar taka kunne. Ta fita daga gonata, idan ba haka ba daga kai har ita in na tashi girbe ku ba za ku ji daɗi ba." Allah ya baka haƙuri Sa Abdulaziz. Eh, sauran katse shi a fusace, da Sa Abdulaziz zaka kira ni da shi domin ina gaba da kai a kamfanin nan. Eh, yana ƙarasa magana ya fice ya bar Suleiman da tarin takaici, ga kuma wadda Adiya ta ƙunsa masa. Takardun gabansa ya ture yana hucin takaici, dama gashi har yanzu dukan Aliya da Adiya ta yi, ga kuma na Abdul. Wani ƙololin baƙin ciki ya tokare masa maƙoshi. Duk duniya idan da akwai wata nau'in halitta da ya tsana bai wuce AA mace ba. Yaron yana shige masa hanci, amma ba komai, ranar da zai feso shi na zuwa, a ranar sai ya raina kansa. To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.